Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi akan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu duba fitattun jarumai mata guda uku, Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon. Jaruman nan guda uku wadda rahotanni ya nuna sun samu matsala a baya, wanda aka sasanta su, amma har yanzu ba a ganin su tare. Ko shin har yanzu ba su jituwa ne? Ku kasance da MI3 Novel domin samun cikakken bayani kan lamarin. Idan wannan ne farkon ki ko farkon ka shiga wannan channel, danna subscribe kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. An haifi Hadiza Aliyu a ƙasar Gabon. Hadiza Aliyu 'yar gidan Malam Aliyu ne wadda tattijo ne. A ɓangaren mahaifin Hadiza Aliyu Gabon ɗan asalin ƙasar Gabon ne. A ɓangaren mahaifiyarta kuma asalin su Fulani ne daga jihar Adamawa. Hadiza ta halarci makarantar firamare da sakandare a ƙasar haihuwarta, inda ta rubuta jarabawar A-level tare da burin zama lauya, sannan daga baya ta zaɓi lauya a matsayin course ɗin da ta fi so. Ta fara karatu a jami'a a matsayin ɗaliba, amma dole ta daina zuwa makaranta saboda wasu matsalolin da ya dabaibaye karatunta. An dakatar da karatun Hadiza lokacin, kuma hakan ya bata damar halartar shirin diploma cikin harshen Faransanci, sannan daga baya ta zama malamar mai koyar da Faransanci a wata makaranta mai zaman kanta. Daga baya ta sunduma cikin harkan fim. An haifi Rahma Ibrahim Sadau a jihar Kaduna, arewa maso yammacin Najeriya, wadda ya kasance tsohon babban birnin tsohuwar yankin arewacin Najeriya, ga Alhaji Ibrahim Sadau. Ta girma tare da iyayenta a Kaduna tare da 'yan uwanta mata uku, Zainab Sadau, Fatima, Aisha Sadau, kuma tana da ɗan uwa mai suna Haruna. Sadau ta karanci gudanar da harkokin ɗan adam a makarantar kasuwanci da kuɗi a jami'ar Cyprus. An haifi jaruma Nafisa Abdullahi a Jos, babban birnin jihar Plateau, Najeriya. Ita ce 'ya ta huɗu ga Abdulrahman Abdullahi, wadda ke sana'ar sayar da motoci kuma dattijo ne ɗan ƙasa. Ta halarci makarantar sojojin sama mai zaman kanta cikin Jos, sannan bayan ta koma babban birnin tarayya sai ta wuce makarantar sakandare 'yan mata ta gwamnati a Dutse, sannan ta ci gaba da karatun digiri ɗinta a fannin wasan kwaikwayo a jami'ar Jos. Yanzu haka tana karatun hoto ne a makarantar ɗaukar hoto a London. A shekarar 2017 fitattun jarumai mata guda biyu, Hadiza Gabon da Nafisa Abdullahi, rahotanni ya nuna cewa sun yi rigima har duka yayin da suke saka da shirya wani fim. A ranar 20 ga watan Afrilu ne ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Kannywood suka shiga tsakanin jaruman 'yan fim ɗin guda biyu, Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon, domin sasanta su. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci zaman sulhun ya haɗa da Hajara da su Kabiru Mai Kaba, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon da sauran manyan ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya, wato MOPPAN. A 2018 Nafisa Abdullahi ta yi karin haske kan dangantakarsu da jaruma Hadiza Gabon, wanda suka samu saɓani a baya. Ta ce bayan saɓanin da suka samu a baya, yanzu sun fahimci juna. Ta ce ko da yake ba mu cika haɗuwa ba, idan har mun haɗu muna gaisuwa. Saɓanin da mutane ke yi cewa har yanzu muna gaba da juna, wannan ba haka ba ne, in ji 'yar wasar. Ta ce dama shi zaman duniya idan ana tare to wata rana dole a samu saɓani, domin ko harce da hakori suna samun saɓani. Haka kuma a wani rahoton da muka samu, Rahama Sadau ta maka Nafisa Abdullahi a gaban kotun No Man's Land da ke jihar Kano. Dalilin wannan katankatana kuma shine Rahama ta yi zargin Nafisa bata biya kuɗin da ta ranta mata ba. Sai dai Nafisa Abdullahi ta musanta zargin, inda take cewa ni ba wasu kuɗin da Rahama Sadau ta bani dan na yi fim. Abinda na sani shine ta ce tana so in fito a cikin fim ɗinta mai suna Rariya. Na ce zan fito, amma sabida wasu dalili ban fito ba, amma ni ba wasu kuɗin da ta bani. Jaruma Nafisa Abdullahi tana dinga nanatawa cewa ba ta da matsala da kowane jarumi ko jaruma a masana'antar Kannywood. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.